Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda shafa kanta ta yi ta ce, "That's my girl, shi yasa nake son ki, you're so simple." Egypt. Malik tun da ya shiga bedroom ɗinsa yau kwanansa 2 bai fito ba, ko sallah sai dai yayi a ciki. Gashi baya cin abinci. Abin ya fara ba Malika tsoro ma, dan ta san halin Malik. Tana son tafiya amma ba za ta iya barin Malik shi kaɗai ba gaskiya in this condition. Komai zai iya faruwa da shi. In dan ta mom sai dai ya mutu. Abinci ta kawo masa ta ce, "Haba Malik, so kake ka kashe kanka saboda wataƙila ma ta manta da kai a rayuwa, ko abinci baka ci? Wa ya gaya maka ana ma abinci fushi ne?" Sister, wallahi it's not my fault ko kaɗan, you won't understand how I'm feeling. I tried so hard amma na kasa, I can't help it, my heart is aching. Seriously, ya faɗa ƙwalla na zirarar masa daga ido. I know, but you just have to be a man. Malik, you have to understand. Just be strong, ka ji ƙanina? Kana tunanin ni ina jin daɗi yanda nake ganin ka haka? Huh? Malik, ka yi haƙuri ka ji? Insha Allah sister. But you know the most painful part kuwa? Mom ce fa ta kore su. In ji Muhassin. Na san yanzu ta ma tsane ni, kuma yanzu ko na ganta ya zan yi na iya fuskantar ta. Kullum tunanina shine ina suka tafi, wani hali suke ciki, ya suke rayuwa, duk ba mu sani ba. Inda zan ganta ko ba za ta saurare ni ba, zan iya bata komai na mallaka. Su je su yi rayuwa mai inganci. Ba komai Malik, Allah na tare da su. Mom kuwa na san haƙƙinsu ba zai bar ta ba, amma ina mata addu'a Allah ya ganar da ita. Nigeria. Su kawu ne zaune akan tabarma sai fira suke ta yaushe gamu. Gwanin ban sha'awa. Abba na ta ba su labarin tun bayan tafiyarsu. Ita kuwa Minal ta ma yi zurfi cikin tunani don babu abin da ta sani game da abin da suke tattaunawa. Kawai kallon su take, tana kallon kaji da ke wasa a tsakar gidan. Ita fa gidan nan sai a hankali. Anya kuwa za su daɗe a nan? Duk ko ina kashin kaji? Kuma wai a haka kawu na da rufin asiri? Su da ma aka ce ma talakawa a waccan ƙasar, wallahi gidan ya ci uban wannan. Ko da yake, ai the country seems dirty ma, duk ita kaɗai ke zancen zuci. Daga ƙarshe taɓa baki ta yi, ta koma ta jingina da bango. Falmata na hango zaune bakin murhu tana tuƙa tuwo, sai turo baki take gaba. Ta cika ta yi bam, ta ce, "Shegu ina nan ina fama da murhu suna fira." Ƙwafa ta yi, sannan ta ja tsaki, tana share ƙwallon hayaƙi da ya dame ta. Wata budurwa ce ta yi sallama, kana gani ka san ‘yar kawu ce. Ba za ta wuce tsarar Minal ba, da fara'arta ta ƙaraso ta ce, "Baba baƙi muka yi?" Tare da juyowa tana gaishe su. Ai kuwa ga su nan ‘yan uwanki ne, ga ma ƙawarki can kin yi ƙawa yanzu, ya faɗa da yaren Kanuri. Matsawa ta yi kusa da Minal, fuskar ta ɗauke da murmushi, ita ma Minal ɗin murmushi ta yi. Adama ta ce mata, "Good evening" cikin yaren Kanuri. Ware ido ta yi ta ce, "Ina lafiya, ya kike? Amma bana jin wannan yaren," ta faɗa tare da murmushi. It's me Minal. Haka dai suka gama gaggaisawa. Dariya suka hau suka sa, to baki jin nata bata jin naki ya kenan. Adama ta ce, kamar Larabci take yi, daga ina suke? Kawu ya ce ƙasar Larabawa. Juyowa Adama ta yi ta ce, kina jin Hausa? Da Hausar ta irin ta 'yan Maiduguri. Eh ina ji amma kaɗan kaɗan. Dariya Adama ta kwashe da shi.
Jin kalar Hausar tata. To shikenan, ya kike, kin zo lafiya? Lafiya ƙalau, Minal ta amsa mata. Haka suka fara fira kamar dama sun san juna. Daga ƙarshe miƙewa suka yi suka nufi ɗaki don sallah. Suna gamawa Adama ta kwaso musu tuwo, ita dai Minal sai kallo take ta kasa ci. Tambayar Mami ta yi, ta ce, "Menene wannan?" Harara Mami ta watsa mata, ta ja bakinta ta yi shiru. Suna zaune sai ga saurayi ya shigo mai kama da Adama. Gaishe da su Mami ya yi tare da tambayar kawu, "Baba, su waye wa'innan?" Ji dai waccan suna yanayi da Adama, sai haske da ta fita. Kawu ya ce, "'Yan uwanka ne." Ware ido ya yi suka sake gaisawa. Kallon Minal ya yi ya ce, "Ke ya ba kya cin abincin?" Mami ce ta ce, "Wai bata san shi ba." Falmata da ke gefe ta ce, "Aikin banza, ina ce dai nan ne cimarki, in ma baki ware ba kya ci gaba. Dan babu wani abin da zaki ci sai shi." Madu ne ya ce, "Haba mama, tana iya yiwuwa ba ta san shi ba. ‘'Yan mata, me kike so ki ci yanzu?" Bata ɗago kanta ba, ta ce, "Shawarma." To shikenan. Madu ya fita. Ba da daɗewa ba sai gashi da shawarma guda biyu da drink ya miƙa mata. Murmushi ta yi ta ce, "Shukran." Murmushi ya yi ya ce, "Ni ma haka." Ta sa dariya, duk miƙewa suka yi suka shiga ɗaki. Falmata ta lallaɓo ta ce, "Ke ba ni nan," tana zara ido. Miƙa mata ledan Minal ta yi, ta cire shawarma ɗaya tare da juice ɗin ta miƙa mata sauran. Saurin shigewa ɗaki ta yi jin alamar kawu na fitowa. Cinye sauran Minal ta yi, ta miƙe ta shige ɗakin. Ɗan fira suka taɓa ita da Adama, sannan ta miƙe ta yi sallah, ta koma gado ta kwanta, duniyar tunani ta faɗa. Ta daɗe ba ta yi bacci ba, sai da ta gama kuka, wanda ta fara maida shi ɗabi'arta, daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Tun da safe ta miƙe ta hau shara ɗakin da suka kwana ciki. Su Umma ba ma su tashi ba. Tana gamawa ta fita tsakar gida, sai da ta share shi tsaf. Kawu ne ya fito, ta duƙa har ƙasa ta gaishe shi. "A'a Minal, ke ce haka tun da safe kike shara? Aje tsintsiyar ki koma ɗaki, idan Adama ta fito za ta yi." "A'a baba, bari in ƙarasa." "To shikenan, daga nan ki wuce ɗaki, kin ji?" "To baba." Ta gama ta kwashe sharar ta zubda. Tana dawowa suka yi kicibis da Madu. Ya ce, "Balarabiya, sabahul khair." Dariya ta yi ta ce, "An tashi lafiya? Ya gida?" "Lau Balarabiya, bari in taya ki aikin ko?" "A'a, bar shi kawai, zan iya da kaina." Ya ce, "Bari na je na dawo." "To a dawo lafiya." Falmata fitowa ta yi, ta bi ta da harara, dukawa ta yi ta ce, "Mama, ina kwana?" Sai da ta ɗauke kai ta daƙile ta ce, "Lafiya lau." Ta yi shigewa. Shigewar ta rumfar da suke yin girki. Tana gamawa ta koma ɗaki ta tar da Adama ta tashi, gaisawa suka yi ta fito ita ma. Zira ma wayar ta ido ta yi, tana jujjuya ta a hannunta. Wai ni yaushe zan daina tunanin Malik ne a rayuwata? Ajiyar zuciya ta sauke, ta miƙe ta wuce ɗakin su Umma. Gaishe su ta yi, Abba da murmushi ya ce, "Minal, how was the environment? Hope you are enjoying it." Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "Don't worry, a hankali you'll be used to it, kin ji ko?" "To, Abba, daman gashi Muhassin ne ya bani da za mu taho." Tana miƙa masa cek ɗin. Karɓa Abba ya yi tare da zaro ido. "To wannan uban kuɗi? Allah ya saka da alkhairi. Wannan yaro daman yaron kirki ne." Abba ya faɗa yana ta murna. "Abba, ya kamata ka samu abin da za ka yi ko? Business ko aiki, ka gani ma ba za ka samo min aiki a asibiti. Haka ka ga karatun likita na yi, Abba, sai ya fi wannan zaman banzan." "Haka ne Minal, amma wannan shawara ai da abbanki za mu yi ta. Shi kuma su yi da kawu, amma ba yanzu ba," cewar Mami. "To Mami, Allah ya tabbatar da alkhairi." Ta miƙe tana ƙoƙarin tashi. Abba ne ya ce, "Minal, ki yi haƙuri kin ji? Duk abin da za ki gani ki kai zuciyarki nesa. Na san dai daman kina da haƙuri, insha Allah soon za mu bar nan." Zaune take tana daka suna fira ita da Adama, tana ba ta labarin saurayinta. "Ke Adama, haka kike son shi?" "Tab, wallahi ina son shi sosai. Malamin islamiyyar mu ne. Ki bari ai yanzu baba ya ce mu ringa zuwa tare, za ki san shi." Ta faɗa tana wani juya ido. Dariya Minal ta kwashe da shi, tana cewa, "Lallai na love Tintin. Allah ya bar ku tare mu sha biki. Kin ji wannan Minal, Sai an yi magana ki ce ke baki da saurayi, duk wannan kyan, ni fa ban yarda ba. To ki ma shirya yanzu, wallahi za a fara rushing ɗinki. Tab, wallahi niƙaf zan rinƙa sakawa ma. Wai ke kam ba za ki aure ba ne? Eh, ba zan yi ba, Minal ta faɗa tare da juya mata baya. Taɓa baki Adama ta yi ta miƙe ta shige ɗaki ta ce, "Oho, kar Allah ya sa ki, ni dai na kusa ma aure," ta faɗa cikin gatse. Madu ne ya shigo tare da sallama. Murmushinsa ne ya faɗaɗa ganin Minal tsakar gida. Ya ce, "Balarabiya, ki ce ke ce ke daka, salon hannunki yayi kanta ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Yaya, wani irin kanta kuma?" Harɓa taɓaryar yayi, ya ci gaba da dakan yana bata labari tana ta ƙyalƙyala dariya. "Wai kin san wani abu, Balarabiya? Abokina ya fara koya min Larabci. Da na ce masa ina da ƙanwa Balarabiya yake koya min irin naki. Bari ma na miki ki ji." Dariya Minal ta ƙyalƙyale da ita, sannan ta ce, "Da gaske? To me ka koyo?" Buɗar bakinsa ya ce, "Ana uhibbuki, I love you." Ware ido ta yi ta ce, "A ina ka koyo wannan kuma? Ka san me ka faɗa ma kuwa?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Na sani mana. To menene?" "Barka da zuwa mana." Kwashewa ta yi da dariya har da duƙawa. "Me ya faru kuma kike dariya?" Ƙara kwashewa ta yi da dariya. Haka ta dinga dariya kamar wata taɓaɓɓiya. Daurewa ya ce, "Me kike ma dariya kuwa?" Tsaida dariyar ta yi, tana kallon shi ta ce, "Haka abokin naka ya faɗa maka?" "Eh mana." "To wallahi ba haka ba ne." Ta ƙara tuntsirewa da dariya. "To na ce ki faɗa min, sai wani dariya kike, ni kam ba zan iya faɗa maka ba. Ka dai je ka tambaye shi, shi da ya faɗa maka." "To ba ruwana da ke tunda ba za ki faɗa min ba." Tsaida dariya ta yi ta ce, "To zan gaya maka, cewa ka yi I love you." Tana faɗa ta kwasa da gudu ta shige ɗaki. Dariya ya fara yi shi ma ya ci gaba da daka. Falmata ce ta fito fuskar ta murtuke ta ce, "Kai da uban waye kuke ƙyalƙyata dariya? To wallahi ka kiyaye ni kuma ka fita a idona. Ina don wannan shishshigewar da kake ma yarinyar nan bana so, dan kar gaba in ji wani zance ya taso ehe," ta faɗa cike da bala'i. Egypt. Malik ya fi sati 2 babu inda ya je, yana kwance ɗaki, tunani ya yi masa yawa. Miƙewa ya ɗauki mukullin motarsa ya fita parking yayi daidai ana kiran sallar magariba a wani matattarar shan giya. Kanshi tsaye ya shige, mutane ne birjik, maza da mata, wasu duk sun bugu, wasu kuma suna zaune a tebul ɗin, kwalabe a gabansu. Wani ne ya miƙe yana "Malik, Malik, have a seat, wacce za a kawo maka ne?" Lokaci guda Malik ya ji me ma ya kawo shi nan ne. Miƙewa yayi zai wuce, Kabbab ya ce, "A'a Malik, ina za ka kuma? Zauna mana," ya faɗa tare da jawo kan seat ɗin. "Malik, ka yi kama da kana da damuwa." Girgiza kai Malik yayi yana ƙoƙarin miƙewa. "Look Malik, ko me ke damun ka, just take a glass, komai zai wuce. Ko ma me ke damun ka, kuma za ka ji fresh, babu sauran damuwa." Kallonsa Malik yayi ya ce, "I don't take wine." "A'a, akwai non-alcoholic. Ya za ka zo ka wuce ba a maka offering komai ba?" Miƙewa ya buɗe fridge ya ɗauko wine ya juye ta cup ya miƙa ma Malik tare da cewa, "It's non-alcoholic." Ajiye masa cup ɗin yayi ya ce, "Allah ya baka haƙuri ya kuma yaye maka abin da ke damun ka." Ya wuce. Malik sai kallon cup ɗin yake. Miƙa hannu yayi ya ɗaga cup ɗin ya kwankwaɗe, ƙarawa yayi, haka ya dinga har sai da ya shanye kwalbar tas. Gani yayi idon shi ya fara juyawa. Miƙewa yayi ya ji kamar zai faɗi. Kabbab ne ya zo yana masa killer smile yana, "Baba, ya dai?" Malik ya ce, "Normal wallahi," cikin muryar mashaya. Har bayan isha yana nan joint ɗin. Wayar shi ya gani tana ringing amma ya kasa ɗauka, miƙewa yayi. Kabbab ya ce, "Let me drive you home," tare da karɓar makullin. Sun ɗan yi nisa Kabbab ya faka ya sauke Malik gefen wani gutter, ya ciro wayar Malik da ke ta ringing ya yi dialing number Malika da ke ta kiran shi tun ɗazu. Ce mata yayi ta zo ta ɗauki Malik, ya faɗa mata address ɗin gun. Wai shi ma nan ya gan shi a titi shi yasa ya kira. Yana gama faɗa ya mai wurga masa wayarsa tare da fusgar motar a guje. Suna kashewa da friend ɗin shi ya ce, "Shege kaɗan ma ya gani, wallahi na yi alƙawarin sai na tarwatsa masa rayuwa ko ba jima ko ba daɗe." Malika ce tare da driver suka dinga bin address ɗin har sai da suka iso gun, da gudu ta fito. Ganin Malik yashi a titi gefen kwata.
Rungume shi ta yi ta ce, "Me ya same ka ne? Ka yi magana mana." Jin yana warin giya ya sa ta yi saurin ja da baya tana masa wani matsiyacin kallo ta ce, "What? Malik, giya?" Ta faɗa cike da mamaki, tana faɗan kalmar ɗaɗɗaya. Lokaci guda ta ɗaga hannu ta kifa masa lafiyayyen mari. Kallon shi take da wani irin expression a fuskanta. Direban ta ne ya matso ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, mu taimaka mishi mu saka shi a mota. Ɗaukar shi in za ka iya." "Ba zan iya taɓa shi ba. Gaskiya da najasa a jikinsa." Da ƙyar direba ya ɗaga shi ya saka a mota kamar wata gawa ya shige, ya ja suka wuce gida. Suna isa suka ɗauke shi suka wuce da shi ɗaki suka ajiye shi bedroom. Malika tana shiga ɗakinta ta zuba wani uban tagumi tana tunanin ya za a yi a nemo Minal. Dan tunda Minal ta bar garin nan almost 2 months kenan. Amma Malik is not himself, ya kasa haƙuri. Gashi ita yanzu abin ya fara bata tsoro. Tun daga lokacin Malik ba shine ya farfaɗo ba sai wajen ƙarfe 8 na safe. Buɗe idonsa yayi, ya ga ɗakin yana juya masa. Kansa ne ya ji ya masa wani mugun nauyi. Amai ne ya taho masa, da ƙyar ya miƙe, bai ƙarasa toilet ɗin ba. Durƙushewa yayi ya fara kwararo amai kamar zai amayar da ƴan cikin shi. Sai wani kakari yake wanda kamar zai mutu. Kwanciya kawai yayi a gun bayan ya gama, don ko ɗan yatsan shi bai iya ɗagawa, nishi yake kaɗan kaɗan kamar zai mutu. Malika da ta jiyo kakarinsa, da saurinta ta shigo ɗakin, kwance ta gan shi duk yayi dama-dama da amai. Salati ta saki ta nufe sa da sauri tana jijjiga shi. Jin ko motsi baya yi yasa ta ƙara ruɗewa, ga wani mugun zafi da jikinsa yayi kamar wuta. Ɗaga shi tayi ta fara ƙoƙari, amma ina, ta kasa don Malik ɗin ba ƙarami ba ne. Wayarta ta kira ta shiga neman lambar Muhassin. "Hello, Muhassin, please ka zo yanzu. It's urgent." Ita ta kashe wayar. Bata ma jira mai zai ce ba. Muhassin ta gaya ma da ya gama shirin sa kenan kiran Malika ya shigo. Jin muryar ta a ruɗe yasa ya zuri mukulli ya shige mota. Gudu ya fara kwasawa kamar zai tashi sama. Wani uban tsaki ya saki ya daki steering. Ganin ana zuwa kan shi traffic ta nuna alamar su tsaya. Babu wanda ya iya. Dole ya tsaya, traffic na ba da hannu ya figi motar da gudu. Amma ba shiri ya ci wani uban birki wanda har sai da yayi ƙara sanadiyyar wai ganin wani accident da ya faru. Wata babbar mota ce ta take ƙaramar mota ta yi rugu-rugu. Da sauri Muhassin ya fito, hankalin shi a tashe ganin an fito da mace an baje ta a babban titi kamar matatta. Duk ta karairaye jikinta jini, masu ɗaukar hoto sai yi suke, duk an taru a kanta. Muhassin matsawa yayi don son ganin wace ce. Idonsa ne yayi arangama da Sholi yashi akan titi, duk jini jikinta. Hankalin Muhassin a mugun tashe yake, kallonta babu ko ƙiftawa. Tunawa da yayi yana da uzuri yasa ya wuce ya shige mota. Nan da nan sai ga motar asibiti ta zo ta kwashe su sun wuce asibitin. Muhassin na isa direct ɗakin Malik ya shiga. Ganin Malik gashi a ƙasa yasa ya nufi sa cikin sabon tashin hankali yana salati. Shirya shi yayi ba ɓata lokaci aka saka shi a mota. Malika ma fitowa ta yi sanye da mayafi ta shiga motar, sai mai aikin su ce ta biyo ta da Mus'ab da ke ta barzar kuka zai bi amma ko ta bi ta kan shi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.